Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allah ta'ala, Allah yana cewa walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa, fad'uhu biha, yace ku roƙe ni da su. Wallahu allazi la ilaha illa huwa, shine ubangijin da babu wani ubangiji bayansa. To yau da yardar Allah za mu fitar da suna na Ismullahi Azamu na dukkanin mai suna Safiya. Adadin sunan Safiya shine 185. Harufan Safiya akwai harufa 1, 2, 3, 4. Akwai Sadu, sunan Allah Samadu, Fa'un Fattahu, Ya'un ana hazafinta da alifi Allahu, Ha'un Hadi. Don haka dukkanin mai suna Safiya waɗannan su ne Ismullahi Azamu nata. Idan tana da buƙata a wajen Allah, neman kariya, neman arziki, neman farin jini da ɗaukaka, to za ta ja waɗannan sunaye. Ya Samadu 185, fassararsa shine ya wanda ake nufi da buƙata. Ya Fattahu, ya mai buɗi, wanda shi yake fatahi yake buɗi. Sai ya Allahu, sai ya Hadi, mai shiryawa. To in ta so za ta ja waɗannan sunaye ya Samadu, ya Fattahu, ya Allahu, ya Hadi 185. Idan ta so kuma za ta ja kowanne harafi ɗaya, za ta ja sunan Allah na harafin daban. Misali, za ta iya jan ya Samadu 185, ya Fattahu 185, ya Allahu 185, ya Hadi 185. Don haka idan tana jan waɗannan sunaye, Allah zai ba ta kariya, Allah zai ba ta arziki, Allah zai ba ta nasarori, Allah zai ba ta zuri'a ɗayyiba ta gari. Kuma kamar yadda muka yi bayani a baya, ta kan wannan fanni ne magabata suka fitar da Ismullahi Azamu na garin Kano, suka fitar da Ismullahi Azamu na sirrin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Za mu gani dukkanin malamai na hisabi idan za su baka adadin hasbunallahu, za su ce ka je ka yi hasbunallahu wa ni'mal wakil 450 daidai. To me yasa ba a cewa a yi 500 ko a yi 1000 ko a yi 100? Amsa, adadin hasbunallahu wa ni'mal wakil a ɓangaren ilimin hisabi, ilimin abjada, adadin hasbunallahu 450 ne daidai. Kamar yadda adadin sunan Safiya yake 185, haka adadin hasbunallahu yake 450, haka kuma adadin ya Laɗifu yake 129, wanda ta kan wannan suna ya Laɗifu ne Allah Ubangiji ya bai Kano arziki da nasarori. A cikin irin mata waɗanda ba za a taɓa mantawa da su ba a tarihi a garin Kano, akwai Hajiya Mariya Alasan Ɗantata. Wannan mata wadda dukkanin Afirka ta san da ita, saboda ita ce mahaifiya ga shugaban masu kuɗi na Afirka, Alhaji Aliko Dangote. Don haka wannan nasara tasu ta Alasawa, wannan arziki nasu na Alasawa na da alaƙa da sunan Allah ya Laɗifu da ake yawan ja a garin Kano. Kuma a tarihi mahaifinta mutum ne mai son malamai, mutum ne mai yawan son taimakawa malamai, mutum ne wanda a tarihi a lokacinsa yakan siyi gidaje ya ba wa aramomi makaranta Alƙur'ani. Da Allah ya duba wannan aikin da yake, sai Allah ya fitar da a zuri'arsa manya-manyan mutanen arziki masu ciyarwa, masu taimakon al'umma. Kamar yadda Allah ya yi wa wato a Khalifa Khadimul Qur'an Isyaku Rabi'u irin wannan arziki na ciyarwa, na taimakon malamai, na taimakon makaranta Alƙur'ani. Kullum gidansa cikin taimako yake da ciyarwa. Har wasu suna ganin yau in aka ce babu halifa, yaya makaranta Ƙur'ani za su? Kafin Allah ya ɗauke halifa, sai Allah ya bashi Alhaji Abdulsamad, sai ya zamana Allah ya bashi Alhaji Abdulsamad ya ɗora daga inda ya tsaya. To dukkanin mai yawan roƙon Allah, Arzikinsa ba zai yanke ba. Ko ka tafi, to Allah zai fitar a cikin zuri'arka, za a samu wanda zai ɗora. Da haka mai suna Safiya sai a dage da roƙon Allah ta kan waɗannan sunaye. Allah zai baki 'ya'ya masu arziki, Allah zai baki 'ya'ya maɗaukaka, Allah zai baki nasarori da kariya. Yanzu da yadda Allah za mu ɗora suna na gaba.